Matsala ta gaba, magana hadisin kuje ɗin nan. Wannan abu hadisin kuje yana kwaikwayo da su Abu Rayyan, waɗanda har rubuce-rubuce suka yi, suka ce hadisin na ƙarya ne, domin likitanci na zamani ya ƙaryatar da hadisin. Wasu daga cikin Shi'a suka ce wannan ƙarya Abu Hurairah ce, shi ya ƙirƙiro ta, yunwa yake ji, an ba shi abinci, ko da ya zo ya ga kuje ciki, bai da yadda zai yi, dole ya ci haka nan. Sai muka ce to ai ba Abu Hurairah ɗaya rawaito hadisin ba, su ma sauran yunwa ce. Mun san ruwaya Abu Huraira, iza waqa zubabu fi sharabi ahadikum falyagmishu summa liyanzihu fa inna fi ahadi janahaihi da'an wa fil akhari shifa'an. Idan kuje ya fada a cikin abin shan ɗayan ku, ba abinci ba ko, yana cikin Fathu Zil Jalali wal Ikram, sharhin Bulugul Maram na Muhammad bin Salih Al-Uthaymin, ya kawo cewa sharab na an ka ce banda ta'am wanda shi kuma ci ne ake yi. Abin shan ɗayan ku kuje ya fada ciki, to kawai ya nutsar da shi sai ya fitar da kujen. Wasu sun ka ce ya tsoci kuje, aka ce a wannan bai inganta ba, Annabi bai sa ka yin wannan ba, sai ka jifa da wannan kujen. An gane? Kuma hadisin yana cikin Sahihul Bukhari, shine hadisi na 3320 a Sahihul Bukhari. Bukhari ya sake maimaita shi a hadisi na 5782 da 5841. Don haka ba ma sai an ci ma ingantacce ba ne ko? Sana Imamu Abu Dawud ya zo da shi cikin Sunan nashi, hadisi na 3844. Sa'annan Imamu Darimi ya zo da shi a littafin shi na Sunan, hadisi na 2038 da hadisi na 2039. Yana mujallar na farko na littafin Nasbur Raya fi Takhrij Ahadisil Hidaya na Alhafiz Zaila'i. Sa'annan ga Imam al-Bazzar daga cikin malaman usul na hadisi, shi ma ya zo da shi, an gane, a cikin musnadinsa, hadisi na 8783. Ina fata an fahimta. Imamul Bagawi shi ma ya zo da shi a Sharhu Sunna, juz'i na 6, hadisi na 2815. Kuma littattafan duka suna nan, duka na zo da sunan. To a nan in kuje ya fada, Annabi ya ce ka nuce shi ko? Sai suka ce kuɗa Abu Hurairah ne. To sai ga Abu Sa'id al-Khudri shi ma ya rawaito iri ne, iza waqa zubabu fi ina'i ahadikum falyam qulhu, waton ya nutsar da shi. In abinci fada cikin abin shan ɗayanku, to ya nutsar da shi. Kuma Imamun Nasa'i ya zo da shi cikin Sunan al-Mujtaba, hadisi na 4262. Imamu Ahmad a Musnad, hadisi na 2302. Ibn Majah a Sahih, a Sunan, hadisi na 3504. Abu Ya'ala ya zo da shi hadisi mai lamba 987. Ibn Hibban ya zo da shi a Sahih, hadisi mai lamba 124. Imam Ahmad ya zo da shi a Al-Musnad, hadisi mai lamba 11189. Ga dai malamai nan irin su Imamu Tahawi da ya zo da shi a Sharhu Mushkil al-Athar, an gane, hadisi na 2225. Imamul Baihaqi ya zo da shi a Shu'abul Iman a hadisi mai lamba 9881, wanda wannan ka dibi jimillar malaman da sun karwato wannan hadisin, kuma dukkaninsu sun tabbatar da ingantacce ne. So kun ga gashi daga Abu Sa'id al-Khudri, kuma sai gashi an samo ta ruwaya Hasan daga Anas dan Malik, shi ma ya ruwaito. Shi ma Anas ya zo da irin wanga hadisi, yana cikin Musnadul Bazzar, Yana cikin Al'ausat na Imamu Tabarani. Don haka magana ce wadda ta zagaye littattafai ko? To manzo Allah ya ce idan kuje fada cikin abin shan ɗayan ku, ya nutsar da shi, sa'an nan sai ya fitar da shi. Wata ruwa ta Abu Dawud ta ce yana domin in zai fada yana kare kare da fiffike wanda adda cuta ko? Sai fada da fiffike mai cuta, kai kuma sai ka sa magani. Sai mamadugun naka ya ce ina wannan hadisin da ifi na. Ai likitocin zamani su yi hukunci. Likitocin zamani sun tabbatar da cewa hadisin da ifi na, saboda sun tabbatar da kuje yana ɗauke da ƙwayoyin cuta daban-daban, ba su san shi da magani ba. Yana ƙunshe da Salmonella typhi, yana ɗauke da E. coli, shi na Escherichia coli, ko mu ce coli, wata bacteria ce. Yana ƙunshi da kaza, yana ƙunshe da kaza. Don haka kuje cuta ke cikin shi, bawa magani. Suka ce kashin matsaya, ya za a yi cuta da magani su haɗu cikin wuri ɗaya? Malamai suka ba su amsa, suka ce ya za a ake zaƙi da ɗaci su haɗu wuri ɗaya? Yanzu ka samu icce mai zaƙi, kana ya ɗauka kunnen shi ka tamna ka ji ɗaci, amma ka ɗibi ɗane ka tamna ka ji zaƙi. To ya an kai sun ka haɗu? Muka ƙara musu amsa, muka ce ga air condition, ciki sanyi, waje me? Waje zafi. Ya aka yi haka kuma? Muka ce sannan na biyu, akwai jami'o'i guda bakwai. Akwai jami'a wadda take Sydney, an gane? Akwai sauran jami'o'i a gurguje guda bakwai waɗanda suka gano cewa ashe kuje yana kunshe da ma antibiotics. Sun ce abin ya ba su mamaki, team na researchers ɗin. Akwai wani professor da ake kira Andrew Beattie, wanda research supervisor ne na wanga project a wata jami'a wadda ake kira Macquarie University, tana Sydney, Australia. Yace sai su ga kuje ya fada cikin kashi, ya fada cikin jini, ya fada cikin cuta nau'i daban-daban, amma shi bai kamu da cuta ba. Suka ce shin wai mi ke sa ya hau bisa cuta shi bai yi cuta ba? Dole yana da maganin cutar nan. Da haka ko da suka fara bincike, sai suka gane cewa ashe nan gaba ma dambun kuda za a rinka yi ana ci. Don haka kuje antibiotics ne, yana kunshe da wasu antibiotics, an gane? Sannan akwai ina irin katon kujen nan na wajen mangwaro, annaboro ake kira ne ko Drosophila melanogaster, wanda suke kira fruit fly, Drosophila melanogaster. Shi ma sun gano cewa yana kunshe da wasu sinadarai cikin jiki ne wayanda yanzu ake so a iya tatuwa a yi antibiotics na maganin ƙwayoyin cuta da shi. Wannan Salmonella typhi, Escherichia coli ko coli, Salmonella paratyphi, su wannan bacteria mai kawo cholera, mene da sauransu da yake duka waɗannan gabaki ɗayansu an gano cewa yana da antibiotics ɗinsu cikin jiki. Sai ga wata jami'a ma mai ban mamaki, ta ce kuma wai ita wani kuje na ta gani. Wannan kujen sun ce da ire-ire ne da zai yawa, sun gano cewa fika-fikai ne, they are natural antibiotics, they are natural antibiotics. Don haka suka zo da take "Some flies wings are natural antibiotics." Don haka bincike ne. Sannan a ɗauka ma a ce binciken zamani bai gane akwai antibiotics ciki ba.
Malaman zamani sun ce kuji cuta yake kawowa ta typhoid, yana kawo cholera, yana kawo menene, yana kawo mi. Shin ya isa mu kora hadisi da shi? Ilimi na zamani aikin banza ne in ba su sani ba. Yau yake karyata abu, gobe ya tabbatar da shi. Yau yake cewa babu, gobe a yi bincike a gano. Wasu abubuwa da ya gano yau, waɗanda ya sani yau, mutanen jiya sun san su. In sun ce sai sun gani da idon su za su imani, suna imani? Don haka ba mamaki yau su gano abu, gobe su ce ba haka ba ne. Sun ce the greatest scientist in the history of humanity is Sir Isaac Newton. To amma duk aikin da Newton ya yi, Newton mechanics, gaba ɗaya sun ce gaba ɗaya ya ruguje, an gano kuskure na. Can baya kokuwa suke ta yi, ai hadisi kaza ya saba ma Newton mechanics, don haka hadisin ba daidai yake ba. To an gano Newton mechanics ɗin ma shirme ne. An gano yanzu Einstein theories su suke cin nasu lokaci. Sai ka ce mi mu ɗauka abin da a daidai da hankalin mutane, ban sun mu je can ƙuryar kimiyyar, mu koma daidai daidai hankalin mutane. Mu ɗauki Mendelian genetics, wanda ko ɗan sakandare na yi ne. Akwai incomplete dominance, akwai codominance, akwai inheritance of multiple alleles da makamantan ire-iren waɗanga abubuwan. An fahimta? Sex linked characters da makamantansu duk ba non Mendelian genetics ba ne. Mendel ya genetics, an gano can da in ka saba wa Mendel sai a ce a ka saba ma gaskiya, haƙƙul yaƙini. To yanzu an gano cewa Mendel ya yi kuskure, bai iya ba. Yanzu ma inda ake ciki ma kusan kashi 80 cikin 100 na aikin Mendel duk an zubar da shi, an ce ba daidai ba ne, ga abin da yake daidai. Mu je ga Dalton's atomic theory. Dalton's atomic theory, can da an ce gaskiya ce haƙƙul yaƙini, atom can neither be created nor destroyed. How many atoms an kai creating yanzu? Atoms of the same element are the same in every aspect, shine in their atomic and mass number. Sai gashi an zo da baya an gano mi? An gano isotopy. Isotopy ya ƙaryatar da wannan. Atoms of the same element with the same atomic number but different mass number. Sannan an ce atom can neither be created nor destroyed. An gano kuma atoms can be destroyed ta hanyar mi? Radioactivity. Bincike na su Marie Curie da su Pierre Curie ko da makamantansu, an gano wannan. So me za ka ce kuma yanzu? Don haka ko cewa suka yi ba su gano ba, sai mu ce to iliminku bai kai ba, na manzon Allah ya wuce naku.
وما أوتيتم من العلم إلا قليلا.
To alaran mu bari ka ba mu misali mutane su san wa ma utitum min ilmi illa qalila din. Alaran mu ɗauko muna bayani akan gidan gizo. Gidan gizo.
مثل الذين اتخذوا من دون الله أولياء كمثل العنكبوت اتخذت بيتا وإن أوهن البيوت لبيت العنكبوت لو كانوا يعلمون.
Na jiya cewa suka yi ma balu zuba wal ankabutu yuzkara ne fil Qur'an. Misa ake ambaton kuji da sauran suke da Ankabut, gizo cikin Qur'ani, spider. Me yasa ake ambaton su? Su ba su ga wata hikima ba, ba su ga wani abu da yasa ake ambaton su ba. Su gaskiya Qur'ani yana ba su mamaki, sai a yi ta ambato. To sai ga su bincike na zamani ya gano a ce a ashe ce wadda Qur'ani ya yi inna awhanal buyuti labaitul ankabuti, mafi raunin gida shine gidan gizo. Binciken zamani ya gano cewa kuma haka ne, kuma ta inda kai ba nan kake tunani ba. Kai ganin kaka gidan gizo bai da ƙarfi, za ka sa abu ka kakkaɓe shi ya zube ko? To ba ta nan Ƙur'ani ke kallon shi ba.
Akwai wani gizo da suke kira matriphagy spider, wanda species biyu ne, nau'i biyu ne. Nau'i na farko ana kira ne Stegodyphus mimorazum. Nau'i na biyu ana kira ne Stegodyphus dumicola. Wato in sun tashi haɗa gidansu, su yadda suke haɗa gida, na tabbatar da duk wanda ke gurin nan wanda zai gida, yana shirya gidan shi ne domin ya yi aure, ya samu mata, ya samu 'ya'ya. In ya kasa, 'ya'yan shi su taimakai ko? Ko ba haka yake ba? A ce ga zuri'a gidan wane, zuriya albarka, mai tana da mahaddata Ƙur'ani, tana da doktoci, tana da wa, tana da wa, tana da, ko ba haka ake so ba? Sai ka ji a ce ai ni zuri'a gidan wane nake. To shi irin wannan gizon, in an tashi yin gida, ba namiji ke gida ba, mace ke gida tashin farko. Don haka kaga mijin hajiya ne kenan ko? To idan ya zo ya shiga cikin gidan nata ya zauna, ta gama gina gida za ta nemo shi. Daren da ya sadu da ita, yana gama saduwa da ita, dama ta fi shi girma, za ta kashe shi. Don haka ga ta ɗauke da ciki na marayu, wa kashe musu uba? Ita ta kashe musu uba. Idan ta haife su, su kuma in ta haife su, in suka tashi sai su kashe ta. In sun kashe ta, ko ba zama za su yi ba, sai su wace, gida ya wutar wace. Inna auhanal buyuti labaitul ankabuti law kanu ya alamuna. Allah ce da suna da ilimi da za su gano haka. To sai gashi bincike na zamani na 20th century an gano cewa gidan gizo shine auhanul buyuti ɗin nan. Sai ka ce kaka, ba mu da lokaci. Da na baka misali har sauro wannan da kake gani, sauran da aka ba da misali cikin Ƙur'ani, ka ga hikimar da ke cikin sauro. Wallahi babu profesa bisa doron ƙasa wanda ya ilimin sauro. Babu profesa, wani likita profesa wanda ya kai ilimin sauro. Ka faɗa min duk wanda zai ƙara maka ruwa ko ya ƙara maka jini, sai an ɗauko wata roba an ɗaure, ko an zo ana talalaben jijiya, ana bugawa haka, wani sai an yada hitila. Sauro tun daga nesa yake calculation ya gano inda jijiya take, da ya zo aza kawai zai iya ja. Ku kalla ku gani. Don haka akwai hikima da ta kai wannan? Babu hikima da ta kai wannan. Don haka mu zauna mu ce Turawa su za su zauna su ba mu yadda za mu inganta hadisanmu da yadda za mu raunana su, mu yi makan mu adalci. Wane ne Bature? Mi aka yi Bature? Mi atsiya mi a Bature? Ba Yahude ko Bature, su wane ne ma? Su je su fara wanke kashin da ke gindin su kamin su zo gare mu. Muna da sirrin su, wai magauta musulunci suna katun ɗaya annabi, suna kaza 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 kaza. Su je su fara wanke kashin da ke gindinsu, su fara gyara kansu kamin su zo su ci za su gyara mu. In dai ta littafansu na, amma aji an taɓa muƙabala da su cikin littafansu da littattafanmu sun ka kashe mu. Amma aje ɗauki ma zamanin nasu yanzu ka gani. An ce kada mu nuci kuje, ai yana kunshe da Salmonella typhi, Salmonella paratyphi, yana kunshe da Escherichia coli, yana kunshe da mi, yana kunshe da mi, amma ga shi rungume da kare. Kare yana kunshe da mi? Yana kunshe da Echinococcus granulosus. Ƙarya na faɗi? Kare yana kunshe da canine influenza. Kare yana kunshe da rabies. Kare yana kunshe da Taenia solium ma akwai ta ciki, hookworm yana da ita. Sannan yana da roundworm.
Trichuris trichiura. Sannan yana kunshe da brucellosis. Sannan ga campylobacteriosis, capnocytophaga, menene, ga sunan duka kare yana kunshe da su. Rashin lafiyoyi na ga shirin gume da kare, ya aje karen mana. Ga sunan suna cin nama alade, yana kunshe da Taenia solium akalla. Akwai rashin lafiya ta fi rashin lafiya 30 wadda a cikin jikin alade. Giya suka sha, giya tana sa ciwo 60, wanda akalla akwai wani gari da an ka ɗan yi samfulin nashi. Giya duk shekara tana sa kusan mutum miliyan 1 ga wannan ƙasar su mutu. Giya ga tana ita suke sha. Bari mu baka kaga abin da ke faruwa ƙasashensu. Akwai karuwa wadda an ka ba lasin karuwa miliyan 24 a US. Su masu karuwai suke faɗa muna mu yi gyara hadisanmu, su je su gyara. Karuwanci abin ƙwarai ne? Su faɗa muna wani zamani na cikin rayuwar duniya karuwanci ya taɓa zama abin ƙwarai. Indiya, ga addinin Hindu, in ki yi karuwanci an ka kama ki, aski za a yi miki, a aza ki bisa jaki, a ɗebe miki farce guda. Ina da littafin da na rubuta kan wa'yan ga matsalolin gaba ɗaya. Sannan mutum miliyan 27 suna nan sun zama addicted ga ƙwayoyi. Wayanda 'yan ƙwaya, 'yan ƙwaya sun za su zuwa su yi muna bayani yadda za mu addinin mu. Sannan suna da mutum miliyan 89 waɗanda addicted ga alcohol. Duk shekara sai sun sha gongon giya, gongo biliyan 60 na giya cikin US. Gongo biliyan 60 na giya. Giyar da ya ai muna ruwan honho da ita Sakkwato, sai mu yi watanni muna shan su. 'Yan giya su za su zuwa su faɗa mana da za mu gyara addinin mu. Ka shugaban kogo, ka gyara kanka. In kan ba ka da hankali, mu muna da hankali. Turawan mi? Mutum miliyan 106 akwai US waɗanda suke sun zama addicted to cigarette. Sannan duk shekara mutum miliyan 21 na mutuwa ga matsalar da ta shahi taba sigari. Sannan kashe-kashe, shi wanga da manzo Allah ka waɗa muna sama da ƙasa su game ya yi sauƙi da a zubar da ran mumini ɗaya ko? To duk minti 19 sai an kashe mutum takwas cikin US. Duk minti 19 sai an kashe mutum takwas, eight murders. Fyaɗe, duk minti 7 sai an yi fyaɗe biyu cikin US. Ka je Saudiya, a shekara 5 ba a yi fyaɗe guda ba. Duk saka 59 sai an yi robbery. Saka 59 sai an yi robbery US. Shekara duk sai an zudda ciki 257,000. Ciki ɗai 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 har ciki 257,000 sai an zubar da su kowace shekara. Sannan duk shekara sai an haihi shege miliyan 21. Ɗan da bai san uwa te ba, ɗan da bai san uba ne ba, ɗa shege wanda bai san uba ne ba, sai an haifi ɗa miliyan ɗaya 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 har ɗa miliyan 21. Ƙasa guda fa ta US kurum. To irin wanga yanzu shi ke da abin faɗa ma wani ya fara kimtsa gidanai gaba ne ya zo ce ta hadisa Annabi Muhammad zai taɓi. Profesan farfesoshi, kai in baka yarda da annabi ba, mu mun yarda da abinmu. In baka san girma ne ba, mun san girman annabinmu. Sannan duk shekara sai mutum miliyan 2 da dubu 800 su yi committing suicide, sun kashe kansu. Duk shekara mutum miliyan 2 da dubu 800 sai su yi suicide every year.
2.8 million suicide are committed every year in US saboda baƙin ciki, depression. Muke kawo depression? Mai isha donka.
ومن أعرض عن ذكري فإن له معيشة ضنكا ونحشره يوم القيامة أعمى.
Wallahi ɗan kogon da duk bai tuba ba haka zai karewa. Su dai turawan sun kau da kai ga ambaton Allah ko? Allah ya ce to duk wanda ya kau da kai daga ambaton Allah, fa inna lahu ma'ishatan danka, yana da rayuwa ta kunci wanda ita ke depression, ita ke kawo mutum ya kashe kai ne. Wa nahshuruhu yawmal qiyamati a'ma, sannan yinin kiyama mu tayar da shi makahu. Don haka da kaga ka san mutum cikin Sakkwato da ido ne ka gane shi gobe kiyama yana lalabe lalabe ya zama makahu, to kakka tambaye, kakka lalaba, dan kogona. Mu tausan su muka yi, su kuma zage mu suke yi ko? Don haka ma da muka ce wai taimako ake so a bayar na sayan kyamara a yi ɗauka, sai suka dawo izgili. Suwa ke izgili? Ga ƙa'ida suwa ke izgili? Munafukai.
الذين يلمزون المطوعين من المؤمنين في الصدقات والذين لا يجدون إلا جهدهم فيسخرون منهم سخر الله منهم ولهم عذاب أليم.
Aikinsu ne wai sai a izo ₦10, wai ga tallafi nan ɗan kogo sak, ga tallafi nan ɗan kogo sak. To ni da suke wani magana nasa 250,000 ma. Sannan ya Allah, na yi tawassuli da waɗannan 250,000 da nasa. Allah, waɗannan da sun kasa neran nan goma goma, ya Allah ka maishe su cikin rundunar Mu'awiya. Allah ka maishe su cikin rundunar Mu'awiya. Allah ka sa su cikin masoya annabi, masoyi nan na Annabi Mu'awiya ibn Abi Sufyan radiyallahu anhu. Don haka ni ba ne wani abu da su, amma muna gwada musu su gyara ne. Kuma wannan ita an magana ta ƙarshen da zan yi tasu, ba zan koma cewa uffan kansu ba. Ai kasan sun ce sun gayyace muƙabala, wai na ce ban muƙabala da yaro. Yaushe aka yi? Wa aka aiko? Sun dai san cewa gero ba warin dawa ba. Yaro ko hauka ko baurin hauka ya sha, in ya kalle ni ba zai ta sannan ba. Ni shugaban 'yan kogon ni shi nake da shi, shi ne daidai da ni, wanda cikin minti 30 zan turmuza kai ne ga ƙasa. Dama kullum nakan faɗa musu ni tanki nake ne, baƙin cikin 'yan kamishin. Ga ka cikin tasha a ce ba mota, nauyi ba ƙon mai doki a baka ci a ba dokinka, jaririn nasara mai wuyar bakunci. Don haka mutum in yana iyawa ya fito, shi ya fito da can Kano ya zo mu zauna a goga, minti 30 sun isa. Sannan mutum da suke wai to ai an ce a aza mota, kuma gashi ba a sai kyamara ba, kyamara an ma ba da kuɗin kyamara, kuma har yau al'ummar Annabi Muhammad suna nan suna sa nasu contribution. Ai lokacin Annabi akwai masu kuɗin ko mutum guda ke yi? Abubakar ya bayar, Umar ya bayar, Usmanu ya bayar, Ali ya bayar, wane ne ya bayar, wane ne ya bayar? In ciya ta hana mai bayarwa, to ba mamaki waɗanda su ma ciya ta hana su, su ma mutum guda cikinsu ya bayar. Duk dalilin da yasa Ali bai ɗauki kuɗin shi ɗaya bai ba an kai musulunci, shi yasa ni ɗai ban ɗauka ni basuwa ba. Ni da Ali nika kwaikwayo, sha ubangidana. Ali a ubangidana, ni shi nake kwaikwayo. Su fahimci wannan.
Sannan motar da na ce na aza tana nan, mota tana nan, har na ce a ɗauko mota a to da ita nan a aji. Sai aka ce min kuma gashi an kawo littattafai kasuwa. Aiki ya min yawa, wallahi ga wanda yake shaidu nan. Aka ce an kawo littattafai ₦540,000 littattafai. Ni ce to ina za mu wajen aje a ɗauko mota Prado wadda yaro na gani kwaɗai na ci nai ko ƙaƙa. Don haka ni daga yau, don Allah kada wanda ya koma zo mai cewa ne ya ce kaza, duk abin da suka ce su je su yi ta yi. An fahimta, ni da shi nake yi. Sannan na kuɗoɗi nake ɗauka da ya faɗi in ce ba haka na ba. Annabi bai mahaukaci ba, gawa annabi ko ba ta yi wari ba. Kuma zan tabbatar da haka, kuma da hujja nake magana, da littattafai nake magana, ba da ka ba. Allah maɗaukin sarki ya taimake mu. Don haka ku dubi wannan ƙasar ta Amerika, ku dubi waɗannan Yahudawa, in an ka riƙe ɗauko maka irin aibinsu da kwamacalarsu, wallahi ba ka sai su kwabo. Duk bala'in duniya da ake ciki, wa ya haddasar da shi? To hasu suke da bakin faɗin wani abu. Ga su can tsirara suna yawo, tsirara suna tsiraici, suna zinace zinace bakin ruwa, bakin ina. Zaharar fasadu fil barri wal bahari bima kasabat aidin nas. Ka diba ka ga duk inda ka diba sabon Allah ne. Duk wani mai sabon Allah a duniya, wake ɗar mai gindi? In shari'a ma ta hau kan shi, wake hana a mai shari'ar? Sannan yaushe US ta zama waliyya Allah? Shekaran jiya muka ji ta gama faɗa ai da Iran, ta kashe Suleimani. Lokacin da ta kashe Suleimani ba mutum ne kwaraita ba, amma yanzu da ta aika kwangila ta a ce ma annabi bunsuru, yanzu ta kwaraici. Ku kalli irin wannan. Don haka daga yau, uwa musulmi, kada a koma baka cewa wai magautan musulunci suna zanen katun ɗan annabi, suna yi ma musulmi dariya da sauransu. Magautan musulunci, bi ma'ana maƙiyan musulunci, su fara dariyar kansu. In gyara na, su fara gyara ma kansu gabanin su zo su ce za su wa musulunci gyara. Kuma da ɗai musulunci bai taɓa zama daidai da su ba, da ɗai ba su taɓa zama lafiya da musulunci ba, kuma da ɗai musulmi in ya bi Allah ba zai taɓa zama daidai da su ba, ko ba za su taɓa so ne ba. Walan tarda ankal yahudu.
ولن ترضى عنك اليهود ولا النصارى حتى تتبع ملتهم. قل إن هدى الله هو الهدى ولئن اتبعت أهواءهم بعد الذي جاءك من العلم ما لك من الله من ولي ولا نصير.
Don haka da ɗaya musulunci bai taɓa wallahi zama daidai da su ba. Walan tarda ankal yahudu walan nasara, Yahudawa da nasara ba za su taɓa yadda da kai ba, hatta tattabi a millatahum, sai ka bi tafarkin su. Ba su barin zanen katun ɗan annabi, ba su barin zage annabi, ba su barin sukan musulunci, ba su barin wa musulunci makirci, hatta tattabi a millatahum, har sai ka bi tafarkin su. Don haka duk lokacin da suka zo ba a ƙur'ani akwai aya kaza da bata inganta ba, bata yi daidai da hankali ba, a hadisi, sai ka ce musu a'a, ƙul, ce musu inna hudallahi, kai mu shiriyar Allah ita ce shiriya. Allah ya ce wala in ittaba'ata ahwa'ahum, idan ko ka sake ka bi soye-soyen rayukansu, ba'adal lazi ja'aka min al-ilmi, bayan abin da ya zo maka na ilimi, malaka min Allah min waliyin wala nasir, to baka da wani majibinci a wurin Allah ko baka da wani mataimaki. Wallahi za su zo su bincika gama musu aikin da kake musu, su zo su kashe ka, su wulaƙanta ka, kuma Allah bai taimakon ka. Allah ne ya shiryar da su. Don abin da daban takaici, to ana izo maka wai maza suna mai san marar, yanzu har mata aka izowa ko ba wani dan daudu da an ka izo ba. Wani ya bugo min waya, Allah ya ga wata basakwata Tana rangwada haka, tana wani rangwada haka. Ni ce ai mai wa'azi na Sakkwaton ta zama haka, mai wa'azi na za haka nan. Don haka daga yau a baka min labarin ire-iren waɗannan kwata-kwata ga baki ɗaya. Ni dai in dai ba a kamin shi shugaban 'yan kogo na Najeriya ba, to a kamin Abu Rayya ubangida ne, ko a kamin Muhammad Shaharuru wanda uban ubangida ne, ko a kawo mini Gamal abin nan mi aka kira nai, kai a kawo Golziya ma gaba ɗaya, da Magolius da Joseph Shash da ire-iren su a ta ɗauko. Sannan ɗan kogo inda na ƙware na manya-manyan na yi muku mutanensu da aljannunsu na dansu da na yanzu da na yanzu da na gobe ma ai akwai su a yi yayyahinsu. To ga lokaci ya tafi. Faɗarsa cewa gawa annabi ta ruɓe ko? Sai mu haɗu Asabar makin karatun Ibnu Majah, sai mu bar Ibnu Majah sai bayan sallah, saboda yana son kudodinmu 50 ya zama ko ba mu gama su ba kamin azumi, ya zama dai akalla ko 40 na mun yi. Sannan waɗannan 40 da ni yi, in dai mutum ya haihu ya ɗauke su ya tattauna su. An fahimci wannan? Ya ba koma a gefe yana uƙimata salata, ai uƙimata salatu yake, kuma salatu fa'ili ne, na'ibul fa'ili marfu'u wa alamatu raf'ihi ad-dhammatu zahira ala akhirih. Shi na bai sani ba. Ire-iren waɗannan na rantse Allah karatu ne na ɗauko, na fi minti guda ban ma gane abin da ya kai. Shin Yarbanci na ya kai, Larabci na ya kai, Turanci na ya kai, Cananci na ya kai? Daga baya dai ni ce kai kila dai yaren 'yan Japanese na ya kai. Shi ubangidan nasu na Kano fa, idanu su mai jawur kamar mai gadin wuta. Don haka Musa kwata jikokin Shehu ne, ba a yi muna wannan, ba a zagin Shehu, ba a zagin sahabbai, ba a zagin annabi Sakkwato. A koma Kano a yi shi can, ba a yi muna wannan shi na Sakkwato. Sakkwato jikokin Shehu muke.